الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi tabaraka wa ta'ala alaina wa alaikum jami'a. Bayan darussan da suka gabata, waɗanda sun rataye da bi'isar annabawa ta aikewa da aikewa ko kuma aikowa da manzo da Allah Ubangiji ya yi wa annabawarsa. Na ce dukkansu annabawa sun zo da wasu ƙa'idoji, sun haɗa su gaba ɗaya. Misali dai, mun yi magana darasin da ya wuce akan cewa abu na farko da aka ce su bayyana wa mutane shine ubudiyya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wato kasancewar duk wani abu halittacce a duniya ga baki ɗaya, daga mutane da aljannu da mala'iku da dabbobi, tsuntsaye, kifaye da sauran duk abin da Allah Ubangiji ya halitta, ko da kiyashiya wadda kana gani ta raina ta ƙarama da giwa da dai sauran duk halittan Allah, duk gaba ɗaya Allah halicce su don su yi mishi bauta ne. Kuma kowanne yana wa Allah bauta ta irin abin da Allah Ubangiji ya aza masa. To annabawa su ne suka zo suka bayyana mana wannan. Abu na biyu, wato isar da saƙo. Wannan saƙo da aka ba annabawa ga baki ɗayanta, abin da ya shafi ibada, da abin da ya shafi mu'amala, da abin da ya shafi wato ɗabi'u da halaye, da hukuncin wato kiyaye laifuffuka, da hukuncin zartar da hukunce-hukunce na Ubangiji, hukuncin umarni, hani, da ibada, da mu'amala kamar yadda muka faɗa, da kissa da labari, da kuma fara abubuwa, da abin da aka tabbatar da abin da aka shafa daga cikin ayoyin Alƙur'ani, da kuma wa'azi da buga misali da ya zo cikin Ƙur'ani. Waɗannan abubuwa duk gaba ɗaya annabawa sun zo sun isar da su, musamman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da yake waɗannan abubuwa sun zo cikin Ƙur'ani, to duka Allah Ubangiji wato ya sa manzonsa ya isar mana da su, ya bayyana mana su. Abin da dai Alƙur'ani ya kunsa kamar yadda muka faɗa, a umarni na a yi kaza da hani na kar a yi kaza, sannan kuma bayanin wato ayoyi waɗanda ma'anarsu a bayyane yake, su ne muhkamat, da kuma ayoyi masu rikitarwa waɗanda sun ɗauki fuska biyu ko fiye da haka, su ne mutashabihat. Bayyana abin da ya kamata a bi cikinsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya bayyana mana duka. Hakanan kuma labarin abubuwa da suka wuce da halin da abin da muke ciki, da kuma labarin abin nan gaba zai zo, duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana shi dalla dalla. Haka duk wasu ayoyi na wa'azi, wato na gyara hankali da ƙara ilimi da kuma ƙara tabbatar da mutum bisa tafarki madaidaici, wayannan ayoyi su ne na wa'azi, duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana su kamar yadda suka zo a cikin Alkur'ani. Haka irin misalai, buga misali akan abu kaza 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 misali. To duk misalan da suka zo cikin Ƙur'ani akan kwatancen wasu abubuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana. To da yake ayoyin Ƙur'ani ba duka sun sauka lokaci ɗaya ba ne, kuma hukunce-hukuncen wasu dama Allah ya saukar da su saboda wani lokaci, saboda yanayin da ake ciki ne saukar da su.
Yana shafe su idan lokacin shafawarsu ya yi. To shi ne abin da ake ke masa nasikhu da mansuhu. Wayannan ma duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana su. Saɓanin rikicin da Isra'ila ko kuma ma'abota littafi suka faɗa ciki. Ma'abota littafi da yake nasikh wa mansukh ɗin suna ƙi, suna ce ai babu nasikh cikin maganar Allah, ba mansukhi. Nufin su girmama Allah cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai yiwu ya saukar da wani abu kuma ya shafe shi, amma sun manta cewa su ne masu ra'ayi cewa ai Allah yakan yi wani abu kuma ya yi nadama, ya ce ya bari, ya yi nadama, ya ce da na sani da ban yi kaza ba. Kun san dai wannan bai dace da aƙidar mumini miƙaƙƙe tsayayye mai gaskiya, domin Allah Ubangiji baya nadaman komai, domin duk abin da yake yi babba da ƙarami duka gabaki ɗayansa yana nan ƙunshi cikin ilimin shi. Abin da zai saukar ya sani, lokacinsa da za a bi a yi aiki da shi ma ya sani, lokacin canji in ya zo za a canza shi ma ya sani, abin da za a canza da shi ma ya sani. Saboda haka babu kokonto cewa nasikh wa mansukh, wato shafewa da abin da ake shafewa, dukansu suna nan tabbatattu a cikin Ƙur'ani, kuma gaskiya ne, kuma Allah Ubangiji da yardarsa ya yi su. Wayannan abubuwa duka suna daga cikin wato tablighi, isarwa ko kuma isar da saƙo da Allah Ubangiji ya aza akan annabawa, bayan bayyana wa mutane cewa su ba an halicce su saboda ibada. To, abu na uku daga cikin abin da Allah ya aiko annabawa da shi, shine koyar da mutane abin da ba su sani ba, da kuma bayyana musu hanyoyi da ake bi a cikin rayuwa, cikin abin da ya shafi ibada da abin da ya shafi al'ada, abin da ya shafi maza da abin da ya shafi mata, abin da ya shafi mutane manya balagaggu da yara waɗanda su kuna ba su balaga ba, abin da ya shafi wato yanayin da yake tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, yanayin shugabanni da mabiyansu, yanayin su mabiya tsakaninsu su ya su, kuma yanayin waɗannan duk gaba ɗaya wajen alaƙar su da mahaliccinsu Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wannan shine ake ke masa bayani da koyarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya koya mana, kuma har wa yau ya bayyana mana duk abin da muke buƙatarsa a nan duniya da lahira. Saboda haka Ubangiji yana cewa, "Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum." Allah shine wanda ya aiko da manzo cikin wato mutane ba uwaye, wato waɗanda ba su da ilimi, jahilai, mutane Laraba, Ƙuraishawa. Yatlu alaihim ayati, yana karanta musu, saboda ya karanta musu ayoyinsa wadda suka sauka a cikin Alƙur'ani. Saboda Alƙur'ani wato ba abu ne wanda za ka buɗe kurum ka je kasuwa ka sayi Ƙur'ani ka zo ka buɗe kana karatu ba, don ka san wato baƙuƙuwan abin nan na Laraba, ka san harafin Larabci sai ka ce za ka yi. Alƙur'ani abu ne wanda za a koya daga bakin mahaddata masana Ƙur'ani. Shi yasa Ubangiji yana ce, "Yatlu alaihim ayatihi." Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da kanshi ne, idan Jibril ya zo masa da aya sai ya karɓa. Kuma har annabi an hana shi gaggawa cikin wannan. "Wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu." Wato Allah Ubangiji ya hana shi tun ba Jibril bai gama karatu ba, bai kamata shi ya karatu ba. Haka yana cewa ta aya, "La tuharrik bihi lisanaka hatta lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana." Kar ka yi gaggawa wajen karatun abin da ka ji daga Jibrilu, ka bari sai ya gama. In ya gama, to ka karanta, kuma ma'anar mu ne za mu bayyana maka, za mu kiyaye shi gare ka, kuma za mu bayyana maka abin da ya kunsa na ma'ana. To a nan kaga karatun Ƙur'ani dole ka karɓa a gun malami. Kamar yadda shi ilimi kansa akwai bambanci tsakanin mutumin da ya karatu wajen malamai da mutumin da ya yi karatu kurum daga wato jaridu da kaset kaset da sauransu. Don wanda ya yi karatu gun malamai Ya karɓi abu da yaƙini. Domin ƙur'ani misali, ni na yi karatun ƙur'ani a gun malami na, ni ina cikin wato ba bacci nike ba, ba a mafarki ne na yi karatu ba, a'a, a farke na yi karatu. Malami na shi ma ya karatu a gun malami shi a farke, har zuwa sahabi ɗaya daga cikin mahaddata ƙur'ani kamar su Ubay ibn Ka'ab da Sayyidina Abdullahi bin Abbas da Zaid bin Harisa da sauransu, da Zaid bin Thabit da makamantansu. Ka gani? A nan da yaƙini duk kalman da aka karɓa an karɓe ta gun malami. Saboda kamar ka karɓi karatun ƙur'ani gun Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ne, ba kokonto a cikin abin da ka karɓa. To ba daidai ba ne ka zo ka ce, a ni ai zan je kurum sai ƙur'ani da kasuwa tun da na san harufan larabci ba sai in karatu ba. A'a, da yawa cikin ƙur'ani akwai abin da an rubuta ba a karanta shi. Wato wani harafi yana nan, har ma suna buga misali ke abu wane cikin mutane kamar wawu amrin. Kaga wawu Amr, Umar suna ne, Amr shi ma suna ne. Amma kaga in sa ka sa na Amr ba za ka ce Amru ba, a'a, za ka ce Amr, Amrun. Wawin nan yana nan, wato ana rubutawa amma ba a karantawa. Saboda haka ka bari ka yi kuskure, in ka rubuta kuma za ka karanta shi ba. To ire-iren wannan cikin Ƙur'ani suna da yawa, saboda haka dole yana buƙatar malami. Don haka sahabai sun karɓi Alƙur'ani ɗin nan da harufansa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anar yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, yana karantar da su gare su. Sannan kuma wannan karatu da ake yi, ai ana so a fahimta kuma a yi aiki da shi. Aiki kuma akwai abin da ya shafi zahirin mutum da baɗinin mutum. Dole kamar da kana neman tsarki na alwala da wanka da sauransu a cikin rayuwarka, lalle kana buƙatar kuma wani tsarki a ɓoye, tsarkin harshe, tsarkin zuciya da kuma tsarkin tunani. Waɗannan duk su zama tsarkakakku ne. Yadda harshenka baya faɗin najasa, abin nufi da najasa nan kalmomi na alfasha, kalmomi miyagu, kalmomin da ba su da kyau. Haka kuma zuciyarka ba ta ƙulli ko kuma ta tara wani abu da mara kyau ta ƙudure. Haka nan kuma hankalinka wajen tunani, dole ka kiyaye shi ya zamana baya jawo maka abubuwan da za su sha make ka su nisantar da kai daga Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka ashe tsarki ɗin nan yana da zahiri, akwai zahiri wanda muka faɗa wanda za a yi ta da ruwa ko da ƙasa, da kuma ta baɗini wadda ana yin ta ne ta hanyar wato yadda annabawa suke ratsa hanyar zuwa wurin Ubangiji. Bayan su kuwa waliyai sun gaji wannan, su kuma su bi wato digadigan annabawa, wato taku bayan taku da muridi ko kuma almajiri, har a kai mutum ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki mahaliccinsa. Mutumin nan in ya fara suluki ko kuma ya fara bin tafarkin a annabi na yadda ya tarbiyantar da sahabansa a wurin malamai, to zai zama tare da su bashi da wani tasiri, wato bashi da wani tunanin wani abu sai dai abin da suka gaya masa, domin abin da suka sani shi bai sani ba, kuma ba za su iya su gaya masa ba. Abin da kuma lalle lalle sun ginu a kansa tsakaninsu da Allah abu ne wanda yake shi ba zai sani ba, kuma ba lalle za su gaya masa ba. Saboda haka Allah Ubangiji yana ce aiki na biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan karatun Qur'ani shine wa yuzakkihim, tsarkake sahaban da gyara zukatansu. A can Allah yana cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wato mutumin da ya tsarkake rai, ya gyara ɗabi'unta, ya daidaita ta akan tafarkin Allah, ya ƙarfafa ratayarta da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, to wannan mutum lalle haƙiƙa ya tsira kuma ya rabauta. Amma mutumin da ya rufe ta da saɓanunnuka da laifuffuka da ayyukan shaiɗan da ayyukan son rai da sauransu, to mutumin nan ko Hakika ya taɓe, ya halaka. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba, ya taɓe, man dassaha, mutumin da ya tattara dauɗa da laifuka kan ta rufu da su. To, tazkiya tana daga cikin rukunan addinin musulunci. Ita tazkiya kuwa ita ce wadda ta zo cikin hadisin nan na Jibril alaihi salam a matsayi na uku, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa masa tambayarsa ta farko, menene musulunci, da kuma tambaya ta biyu, menene imani, ya ce masa menene ihsani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana masa wannan ihsani cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Tsakani abu biyu ne, ko ka bauta ma Allah bisa sakankancewa, bisa yaƙini na cewa kana ganin shi, wato kamar kana ganin shi, kagan kana ganin babbanka yana gabanka, kana iya yin wani abu ne na barna? A ba za ka iya ba. To ka bauta ma Allah tare da yaƙinin cewa kana nan tare da kamar kana ganin shi. To in wannan ba za ka iya, wannan matsayin ya yi maka yawa, to ka yi masa bauta tare da imani da yaƙinin cewa shi Ubangiji yana ganin ka. To muddin Ubangiji yana ganin ka ko ba za ka yi barna ba. Wato wannan shine abin da ya ƙunshi wato makamin tazkiya. Abin da ya rassantu ga wannan wato makta na farko na cewa an ta'budu Allah ka annaka tarahu shine matsayin mushahada. Na biyu kuwa fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka shine matsayin muraqaba. To muraqaba nufi shine ko ina kake, kana waje ne, kana gida ne, kana ɗaki ne, kana cikin jama'a ko kai kaɗai, to kasancewa Allah na nan tare da kai. Ba inda za ka ɓuya, ba wani abu da za ka ɓoye wa mutane ka ce a'a Allah ma shi kenan ka ɓoye masa. A'a, a duk abin da kake yi Allah yana gani. Ba wai abin da kake yi ba, abin da ma ka yi tunaninsa. To Allah shine alimun bi zati sudur, wato shine masani abin da iraje suka kutsa a ciki. Allah ya sani tun ba su aikata ba, shi ya sani tun ma bai bayyana cikin zukatansu. Allah Ubangiji ya kaddara wannan abu zai shiga cikin zuciyar bawa na wane, zai yi aiki da shi ko kuma ba zai yi aiki da shi ba. Saboda haka wato wannan makami na uku na tazkiya wanda ya zo cikin wannan aya wa yuzakkihim shine ya ƙunshi wannan maqamul ihsani, wato matsayi na ihsani wanda a ciki akwai wato ƙoƙarin ka bauta Allah kamar kana ganinsa, in baka iya ba ka bauta mishi tare da sanin cewa shi yana ganinka. Wannan kuwa shine na farko, shine matsayin mushahada. Na biyu shine matsayin muraqaba. Mushahada tana sama da muraqaba. Muraqaba dai kamar yadda muka faɗa shine imanin cewa duk abin da kake ciki Allah yana gani. Wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'ani wa ma ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan istufiduna fi. Wannan aya ta nuna duk inda kake Allah yana ganin ka, duk abin da kake ciki kuma Allah yana ganin shi. Wannan abu da ya shiga ranka za ka aikata ko za ka, Allah ya sani. Lokacin za ka ya sani. Saboda haka dole in dai ba ka, in mutum ne ma irinka, ya ce shugabanka na aiki ya san abin da kake yi, inda ka fuskance shi da sako to lalle ka raina shi, balle ma Ubangijinka wanda halicce ka. In ka san da yana ganinka to kar ka yi wata watan cewa zan yi ba ruwana don ba za a yi mini magana a nan duniya ba. Kai dai ka tabbatar wani abu wanda yake baya toge ka, ba zai tsallake ka ba, shine mutuwa. Ko ina kake lokacin ka yayi za ka je, ko in ka je za a kama ka. Ubangiji baya gaggawa don bai damu da kai ba, ma'ana dai kai baka dame shi ba, balle ya yi ga wannan nan ya yi abu kaza bari a a'a, komai yana tafiya bisa hisabi. Amma fa in an gwada kafin a yi maka hisabi da lokacin da wanda yake miƙe Tare da wato zatin Allah, to ai wannan lokaci ƙanƙani ne, shi yasa ana cewa sari'ul hisabi. Ai duk abin da kana yi, kana ji ai an daɗe ba kama ni ba. A'a, in an gwada da zamanin da za ka yi cikin wahala ko kuma cikin jin daɗi, to lalle za ka san Allah Ubangiji sari'ul hisabi ne. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa, ka yi ƙoƙari ka san wannan matsayi na tazkiya. Mutane da yawa sun manta da babin tazkiya, sun ɗauka tazkiyar nan kalma ce an faɗe ta kurum. A'a, Alƙur'ani ya maimaita ta so da yawa a cikin Ƙur'ani, cikin Suratu Sabbih, cikin Suratu Shamsi, a wurare da dama a cikin Ƙur'ani, Suratu Taha. To saboda haka dole ka yi ƙoƙari ka santa sosai wannan kalma na tazkiya da Allah Ubangiji ya ambace ta nan cikin ayyuka fudu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo saboda su. Wa yuzakkihim, kuma Allah Ubangiji ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya karanta musu wato ayoyinsa wanda ya saukar cikin Ƙur'ani ko kuma cikin dukkan littattafai, wa yuzakkihim, kuma ya umarce shi ya tsarkake su zahiri da baɗini, ya aza su bisa tafarkin da zai kai su ga wato ubangijinsu maɗaukakin sarki. Sai kuma yake wa yu'allimuhumul kitaba, kuma ya koya musu hukuncin da ya zo cikin littafi. Bayan sun haddace aya, kaga da yawa almajirai su yi karatun Ƙur'ani su haddace shi, ba san ma ma'anan shi menene ba. Daga baya ne ce, a zan je in yi karatun tafsiri, in yi karatun wato abin nan Jalalaini ko wani tafsiri ne, ce zai yi karatunsa, ko Ziya'ut Ta'wil na Shehu Abdullahi Fodiye. To wannan dalilinsa, saboda ba karatu kurum ake nufi, a karatu da aikata abin da ya zo cikin karatun. Shine a nan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam na uku shine koyar da mutane hukunce-hukunce da suka zo cikin ayoyin Ƙur'ani. Abu na fudu wanda Allah Ubangiji ya umarce shi bayyana musu shine hikma. Hikma ana nufin wato sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin hikma ita ce yutil hikmata man yasha wa man yuta hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Kaga a nan Allah Ubangiji ya bayyana cewa shi yana ba da wannan hikima ga wanda ya so ya yarda da shi daga cikin bayinsa. To annabawa da manzanni Allah ya ba su wannan hikima. Wannan hikima ba ita ce philosophy da muke magananta na su mutanen Greece da sauransu ba. Philosophy hikima ce, amma hikima ta duniya, hikima ta rayuwa tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Hikima ce ta al'ada, amma kaga hikima ta ibada. Sanin abin da Allah yana, mai Allah yake so, menene Allah baya so ɗin nan, sai ya keɓe annabawa ne. Bayyana wannan shine ana ce masa hikima. Wannan hikima wato istilahi na malamai ya gudana akan a ce mata sunna, ita ce sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To Allah Ubangiji ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama don ya bayyana mana waɗannan abubuwa guda fudu: tilawatul ayat, da tazkiyatun nufus, da ta'alim ma'anil kitab, da kuma bayan alhikam allati intawa alaiha alkitab. Wayannan abubuwa guda fudu annabi ya zo da su: karanta ayoyi, tsarkake rayuka da rataye su da Allah, koya mutane ma'anonin da littafin da aka karanta ya kunsa, sannan kuma hikima na bayanin abin da hukunce-hukunce ɗin nan sun bayyana, ya za a aikata su. Manzo Allah shine zai wuce gaba, in abun faɗi ne ya faɗa, in abun aikatawa ne ya aikata mu gani, in kuma abu ne wanda yake al'ada mutum yana yi, to ya zaɓi abin da zai tabbatar daga ciki ya zama ikirari, abin da kuma baya tabbatar ya gusar da shi ya zama hani. To wannan shine hikima, shine tarin hadisai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka Allah ya shi Baya magana a banza, kamar yadda baya tunani a banza, baya aiki a banza, baya faɗin wani abu kamar yadda muka faɗa a banza. Shine Ubangiji yana cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya zanta da son zuciya, baya faɗin wani abu bisa son zuciya. A'a, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi wani abu, to an yi mishi wahayi da shi. Allah ya aiko da mala'ikarsa ya sauka da gare shi. Sannan kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da hanyoyi da dama yana karɓar labarin Ubangiji. Akwai abin da Ubangiji yana bayyana masa tsakaninsa da shi, kamar a hadisul qudusiyya, abu ne wanda yake Allah yana wato saukar da shi ga zuciyarsa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai sai Jibril ya sauko masa da shi ba. Ko da shike waɗannan ahadis qudusiyya zance ne na Ubangiji, amma fa lafuza na an harufan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ba za a haɗa su da Qur'ani ba. Haka kuma abubuwa da dama wanda Allah zai koya ma Annabi ta hanyar ilhama ko kuma ta hanyar tahdisi. Tahdisi shine Allah Ubangiji ya ko kuma ya tofa wani abu a zuciyar bawansa, sai ya faɗe shi ya zama daidai da abin da ya shiga zuciyarsa. Wannan abu ne wanda Allah ya keɓe wasu bayansa daga ciki, babban su cikin wannan makami sai na Umar ibn Khattab. Ubangiji yana ce, manzo Allah yana cewa inna fi man kana qablakum muhaddathun fa in yakun fi ummati minhum ahad fa Umar radiyallahu anhu. In dai al'umma ta da kwai muhaddathun a ciki, to kaga Umar shine na farkon su, ko kuma Umar shine babba a cikin su. Wasu sun fassara wannan hadisin ke ai Umar ne kadai wanda za a yi mutu. Wannan takaitawa rashin fahimtar abin da Ubangiji yana faɗa ne. Ai Allah Ubangiji ya miƙe wannan al'umma tun farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam har lokacin da za a naɗe, wato a ɗaga Ƙur'ani kuma a naɗe harkokinta a gama da ita ƙiyama ta tashin nan. Duk waɗannan abubuwan da sun tabbata a farkon al'umma suna nan har ƙarshen al'umma, sai dai annabci kaɗai da manzanci babu ita. Allah Ubangiji ya rufe ƙofar annabci da manzanci, wato da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babu wani annabi, babu wani manzo bayansa. Kuma duk wanda ya zo a kan tajdidin addini kowane shekara 100 Allah yana fitar da wanda zai jaddada wa al'umma wato addininta. Kuma waɗannan mujaddidun ba lalle ne wai mutum guda ya zama mujaddidin duniya duk gaba ɗaya ba. A'a, kowane mutum, wato kowane mujaddadi zai yiwu ya kasance mujaddidi ne na wani area guda cikin duniya, ƙasashe waɗanda Allah ya kai muryarsa gare su, suka fahimce shi sun bi shi. Sannan kuma tajdidi yakan zo a fuskoki da dama. Akwai tajdidi na ilimi, akwai tajdidi na halaye da na ɗabi'u da tarbiyyantar da mutane, tajdidi akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi zuwa da ƙarshe. To, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana faɗa game da wannan matsayi na uku da muka ce, mun ce na farko shine koya wa mutane ubudiyya, wato bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu mun ce isarwa, wato isar da saƙon Allah, wato muhimma ta biyu kenan ga annabawa. Sannan mun zo muka ce na uku shine batun wato koyar da ilimi da kuma bayyana abin da ya zo cikin Ƙur'ani, cikin ayoyi rikitattu ko kuma ayoyi bayyanannu, cikin abin da nasikh da mansukh, da abin da ya shafi ibada, da abin da ya shafi mu'amala, da abin da ya shafi ɗabi'u da halaye, da abin da ya shafi labarai, da abin da ya shafi kissoshi, da abin da ya shafi misalai. Duk mun ce wannan, wato wannan ya shiga a cikin batun isar da saƙo. To, na uku shine mun ce koyarwa da bayani. To, shi ma ya shiga a cikin wannan. Ubangiji yana ce, wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yuha ilaihim, wato wasu fuskokin karatu kuwa nuhi ilaihim. To, duk an karanta su. Warsh da yuha ilaihim. To, ba mu aiko da wasu can gabaninka, wasu manzanni ba, sai face mazaje ne, irinka, mutane ne irinka. In ba ku sani ba ya Qurayshawa, ya ku Qurayshawa, ba ku sani, fasalu ahla dhikri, ku tambayi waɗanda aka ba su littattafai can gabaninku, su ne ahlul kitab, Yahudu da Nasara. In kuntum la ta'lamun, idan ba ku sani ba. Bil bayyinati waz zubur, ba ku san wato ayoyi, mu'jizozi bayyanannu da aka aiko da su tare da annabawan, da kuma littattafai waɗanda sun ƙunshi hukunce-hukunce na Ubangiji da ya saukar da su ga annabawa da suka wuce. Wa anzalna ilayka, kai kuma ya Muhammadu, mun saukar maka da azzikir, wato mun saukar maka da Alqur'ani, abun ambato, abun ambato da kuma abun tunatarwa. Litubayyana linnas, don ka bayyana wa mutane duk gaba ɗaya, musulmi da waɗanda ba musulmi ba ma, ma nuzzila ilayhim, abin da aka saukar musu. Domin mutane duk sun kasu kashi biyu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai al'ummarsa, dukansu al'ummarsa ne, sai dai sashe ana ce musu ummatul ijaba, sashe kuma ana ce musu ummatul da'wa. Ummatul ijaba su ne waɗanda sun amshi kiransa, waɗannan ummatul ijaba. Al'umma kuma waɗanda ana kiransu ko ba su amsa ba wurin kira, kowa za a kira shi, to waɗannan su ne ummatul da'wa. Wato Allah Ubangiji a nan yake litubayyana linnasi, ga dukkan mutane waɗanda sun amsa da waɗanda ba su amsa ba, ma nuzila ilaihim, ka bayyana musu abin da aka saukar musu, la'allahum yatafakkarun, wataƙila su yi tunani su bi ka. Haka yana faɗa cikin wata aya daban, wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fi. Ba mu a saukar maka da wannan Alqur'ani ba sai domin ka bayyana wa dukkan al'ummu gabaki ɗaya abin da suka yi saɓani a cikinsa, musamman ma'abota littafi. Kuma wannan littafi ya kasance wa hudan wa rahma, ya zama abin shiriya da kuma rahama ga mutane muminai. Ma'ana dai shiriya ne da rahama ga muminai. Saboda haka Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa wajen bayani ɗin game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alaihim. Ka tuna ranar ƙiyama, ranar da za mu zo da shaida kan dukkan al'ummu, min anfusihim, daga cikinsu. Wa ji'na bika shahidan ala haula. Kai ko mun zo da kai ka ba da shaida kan waɗannan, wato al'umma na musulmi, da kuma al'ummun da ya iske su sun ƙi bin shi. Wa nazzalna alayka alkitaba, mun saukar maka da Alqur'ani tibyanan likulli shay, saboda ya bayyana maka kuma ka bayyana musu komai da komai. Wato mun saukar maka Alqur'ani halin kasancewarsa wato kunshe da bayanin komai da komai. Wa hudan wa rahmatan wa bushra. Ya sauka yana kunshe da shiriya, yana kunshe da rahama, yana kunshe da bushara ga suwa? Lil muslimin, ga musulmi. Kuma yana faɗa cewa, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Ba manzo da muka aiko da shi zuwa duniya sai dai da harshen mutane shi. Kai kuma ka tashi cikin Laraba, to an saukar maka da littafin da harshen da kana yi, da harshen al'ummar da kake cikinsu. Shine Ubangiji yana ce ba mu aiko da wani manzo ba sai face da harshen mutane shi. Liyubayyana lahum, saboda ya bayyana musu abin da ya zo da shi. Bayan bayani din sun fahimta sarai, fa yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Wasu da Allah ya so su bata, zai batar da su, za su bata. Wa'anda kuma Allah ya so musu shiriya sai su shiryu. Wa huwa al-azizu, Allah Ubangiji shine mabuwayi, al-hakimu shine mai hikima. Haka kuma ya faɗa dangane da duk abin da ya fito, ya furtu ko kuma ya faɗu ko kuma ya fita ga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce, wa ma yantiqu anil hawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya faɗin komai da son zuciya. In huwa illa wahyu yuha. Baya magana sai dai wato da wahayi. Wahayi ne an yi masa. To idan malamai suka faɗi cewa bayani ko kuma faɗi ko furta, ko kuma an ce hikima, to wayannan kalmomi duka a harshen malamai ana nufin wato sunna gamammiya da su, sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ita sunna kuwa Tana ɗaya daga cikin shika-shikan wato ƙa'idojin hujja a cikin addini. Su ne tushe. Na farko dai Ƙur'ani mai girma, sai sunna wadda muka faɗe ta yanzu, da kuma sauran abubuwa da aka yi ijima'i na malamai cewa malamai sun gamu akan abu kaza, sannan kuma ƙiyasi, wato auna ko kuma gwada reshe akan asali, mas'alar da ta zo da hujjarta. Idan mun samu illar hukuncinta muka same shi cikin wani abu daban wanda ba ambace shi ba, to sai mu auna shi akan na farkon, sai mu ba shi hukuncinta. Na wannan shine ƙiyasi. Ƙiyasin nan wani abu ne wanda yake shi ma muhimmi. Ta hanyar shi ne malamai sun rubuta littattafansu na ilimin fiqh, kuma an yi amfani da shi dukkan fuskokin littattafan shari'a, tafsiri ne, hadisi ne, duk dai wasu bayanai. Ubangiji yana faɗa cikin Ƙur'ani cewa, wato abinda ya haɗa waɗannan abubuwa duka, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula. Kaga wannan ya haɗi littafi da kuma sunna. Wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, da kuma majibinta lamari gare ku, ya haɗa ijma'i kenan. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun saɓani cikin hukuncin wani abu daga cikin abubuwan da suke gaban ku, farudduhu ila Allah war rasuli, ku kiyasta su akan abin da ya zo daga Allah ko daga manzonsa sallallahu alaihi wasallama, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in idan kun kasance kuna imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Dalika khairu, wannan shi yafi muku alheri, wa ahsanu tawila, shine mafi kyawun makoma. Kar ku ce za ku yi amfani da ra'ayinku, a'a, duk abin da ya bayyana cikin al'umma ku komar da shi da abin da ya zo cikin Qur'ani da abin da ya zo cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan abin da za ku shine ijtihadi, kuma hukuncin da za ku samu na ya tabbata bisa qiyasi. Wato ba wai za ku yi tunanin kurun ku ce abun nan yayi kyau mu yi shi, a'a, wannan abu za ka yi tuna wannan abun da ya faru. Misali, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in an ce giya, ana nufin giyan da aka yi daga alkama ko kuma daga dabino. Sai a ce giyan da aka yin ta na alkama da dabino, wato dukansu abu ne wanda ake sha. To amma me dalilin cewa haramci, cewa Allah ya haramta su? Dalilin da ya sa haka, maye, rufe hankali. To duk wani abu wanda ya zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rufe hankali, to hukuncin shi hukuncin giya, haramun ne. Sai dai wani lokaci abin ya zama kamar wato ya zai ƙunshi wani hukunci daban, kamar dai ƙwayuka wayannan masu sa maye kuma waɗanda za su sa mutum ya zama addict. To wayannan ƙwayuka hukuncinsu kamar dafi ne. Wani lokaci ma sai a zartar da hukuncin kisa akan mutumin da yana yaɗa su a cikin jama'ar musulmi, domin wata aya ce ta bayyana shi, domin ɓata yanayin ƙasa abu ne wanda ke an haramta. Ubangiji yana ce, innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'auna fil ardi fasadan. Waɗanda suke yaƙar Allah da manzonsa kuma suna yaɗa ɓarna a ƙasa, an yuqattalu, ko a kashe su, au yusallabu, ko a tsere su, au yuqattalu aw yusallabu aw yunfaw, aw yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yayyanke wato hannayensu da kafafunsu a jirkice, ko kuma yunfaw min al-ard, ko kuma dai a ɗaure su, wato a kore su da ƙasa. Ina za a kai su? Fursuna, a kai su kurkuku, a raba su da mutane. Shine abin nufi da cewa a kore su da ƙasa. To malamai sun ce tun da shi mai yaɗa ɓarna a ƙasa ko ta hanyar sata ko ta hanyar ra'ayi mummuna na ɓata aƙidar mutane ko na hanyar ya saida wasu abubuwa masu sa maye kuma wasu masu sa mutane su mutu misali, suka ga ɓarnan da ake samu a cikin waɗannan abubuwa da an ambata suna nan cikin wasu ƙwayuka. Shi yasa wasu malaman wasu ƙasashe sun yi ijtihadi Wato sun ba da bayani ko kuma sun yi fatawa akan mai yada waɗannan ƙwayuka a kashe shi. Ko da ke mu ba ma faɗin haka, muna ce da a ɗaure shi, a raba mutane da shi. Amma shi kisa ba abu ne wanda yake mai sauƙi ne kowa ya yi ijtihadi ya ce abu ai mutumin nan ya yi abu kaza a kashe shi. A'a, kisa wani abu ne wanda yake yana da matsayi na musamman, yana da wani abu wanda yake yafi ƙarfin a bisa tunaninka kurum ko kuma bisa ijtihadin mutum kurum a tabbatar da kisa ba. Shi yasa muna ganin irin abubuwan da suke faruwa a wannan zamaninmu da sunan jihadi ko sunan menene, ba mu ɗauke su daidaita da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba. Allah ya gyara mana halaye duka. Ubangiji yana ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shine abu na uku da Allah Ubangiji ya aiko annabawa da shi. Na huɗu shine jan mutane ga Allah. Da kowa yana zaune a gidansa banda iyayen shi da kuma kakannin shi da manyan mutane shi, baya tunani cewa da kwai wani wanda yana tare da shi. Kullum ya yi magana ko a ce masa kakanka halin shi kaza, sai ya ƙoƙari ya kwatanta. To amma manzo Allah da ya zo ya koya musu cewa Allah na tare da su, har ma yaro ƙarami yana zato Allah yana nan tare da shi a gidansu. Wannan rataye da Allah shine hanyar taimakawa mutum wajen tabbatar da rukuni na tazkiya. Wannan abu ne wanda yake ya shafi sashe babba cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na kira zuwa Allah. Har ma ya mai da mutane kowa da kowa yana rataye da Allah. Sai ka ji insha Allahu, idan Allah ya yarda, ina roƙon Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya biya buƙata, Allah ya kiyaye. Wayannan duka da babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zo da su. Har ka ga mutum in yunwa ya kama shi ma yana roƙon Allah, rashin lafiya ta same shi yana roƙon Allah, rashin abun hannu ya same shi yana roƙon Allah, ya ji tsoron wani abu yana roƙon Allah, ya yi kwaɗayin samun wani abu ma yana roƙon Allah. Allah ya zama tare da mu duk inda muke. Wannan shine ta'alluqu billahi, saboda tazkiya da tasfiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da wannan. Yana daga cikin abubuwan da Allah Ubangiji ya yi kyauta da shi ga annabin sallallahu alaihi wasallam a matsayin farko, kasancewarsa kullum yana tare da Allah, kasancewarsa kullum yana fuskantar Ubangiji cikin duk abubuwan da yake yi da abin da yake bari. Kuma wannan ya sa ba wani abu da ya fi muhimmanci a gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Allah ko kuma umarnin Allah. Kuma za ka iske shi kullum yana riƙe da dukkan hanyoyin da za su kai shi kusa ga Allah. Wato duk abin da zai kawo shi kusa ga Allah, in faɗi ne, in aikatawa ne, in tunani ne, komai za ka iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatantu da shi. Yana girmama ibada, yana girmama ambato, yana girmama zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, yana girmama sha'ani duk wani abu wanda ya rataye da Allah ko kuma ya fuskanci Ubangiji. Sai kaga ya yi azumi kullum kullum har a ce ai wannan ba zai bar azumin ba tukun ya huta, ko kuma ya yi sallah har kafafun shi su kumbura. Sannan idan an yi mishi magana ya ce to ai ina son zama mai godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana ciyarwa, yana ciyar da mutane, yana sadaka, ko kuma yana raba alheri ga mutane kamar mutumin da baya jin tsoron talauci. Wato ba mutumin da ya kai shi ko kuma za a kwatanta shi da shi wajen karimci ko wajen sadaka ko wajen yin alheri ga mutane. Hakanan waɗanda suka san shi suka bayyana shi suka ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi. Manzo Allah ya fi kowa da kowa cikin mutane karimci. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan.
Kuma lokacin da zai fi karimci a ciki shine lokacin azumi, lokacin da ana yunwa, ana ƙishirwa, ana shamake rai ga ababen da take so. Lokacin wahala irin wannan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi karimci. Kamar yunwan da muke ji a cikin azumi da ƙishirwan da muke ji da azumi da dai shamake ranmu daga son zuciya a cikin azumi, darasi ne ko kuma makaranta ce ana koya mana a cikinta wayannan abubuwa. Ya zamana cikin yunwan da muke ji muna tunani da masu mayunwata duk gaba ɗaya. Wajen ƙishirwa sai mu tuna da duk waɗanda suna neman wani abu ba sa samu. Wajen hana kai daga iyalai da sauransu, mu tuna cewa ya kamata mu koyi yadda za mu koya ma kansu, za mu koya ma kanmu iyakokin Allah, mu tsare su. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi karimci a cikin watan Ramadana, yayin da Jibril alaihi salam zai sadu da shi. Kuma Jibril ya saba saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowane dare a cikin Ramadan, yana karatun Qur'ani da shi, wato suna takara tare. To a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wato iska mai tsananin kaɗawa, ya fi ta wato saurin ba da kyauta da alheri ga mabukata. Wannan hadisi Abdullahi ibn Abbas shi ruwaito shi cikin Bukhari da Muslim. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsara ma al'ummarsa hanyar tsayuwa akan ƙofar Allah. Ya koya musu yadda za su tsaya ƙofar Allah, yadda za su lazimci biyayya ga Allah, yadda za su shirya kawunansu, su yi musu reno akan wato ɗaukan wahala a cikin wato zartar da ko kuma aikata abubuwan da aka kallafa aka aza musu na hukunce-hukunce na musulunci. Ya koya musu yadda digadigansu za su tabbata a matsayin wato haƙuri da jurewa wajen barin abin da Allah ya ce a bari da aikata abin da Allah ya ce a aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa, kun gani a farkon mafarin lamarin shi, ai yana fita ma ya bar mutane duk gaba da abin da suke ciki, ya koma cikin ghar Hira, ya keɓanta da kanshi tare da ubangijin shi, yana ibada darare da dama, ranaku da dama, har lokacin da wahayi ya sauko masa ta hanyar Jibrilu alaihi salam, ya karɓa da gare shi farko-farkon ayoyin Ƙur'ani. Sa'an nan wahayi ya sauka gaba ɗaya, wannan ya zo bayan wannan bayan hijira. To ko bayan hijira manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu akan wannan abu na cewa tsayuwa akan ƙofar Allah dare da rana, kuma dare da rana yana cikin ambaton Allah cikin asiri da kuma a bayyane. Tarayyarsa kuwa hakika na Madina tarayya ce wadda ya koya musu yadda za su kula da lokutansu dare da rana da ibada da kuma zikiri, kuma ya koya musu duk abin da zai kawo su kusa ga Allah Tabaraka wa ta'ala na daga cikin ayyuka da abubuwan da ake faɗa da halayen da za a kwatantu da su. Ba abin da ya fi wannan, wato ba abin da za mu iya mu fahimci wannan daga ciki kamar Suratul Muzammil, inda Ubangiji yana ce, ya kai mai rufe kanka, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalil, ka raya dare dukansa ko kuma kaɗan daga cikinsa, wato ko kuma dai sai kaɗan daga ciki, ka raya rabin shi, ko kuma ka rage kaɗan daga cikin daren, ko kuma ka ƙara, kuma ka karanta Ƙur'ani, ka daidaita karatun shi tare da tajwidi. Muna saukar maka da abubuwa masu nauyi a cikin wannan Alƙur'ani. Tashi yin sallah cikin dare abu ne wanda yake yana da wuya, amma shi ne ya fi dacewa da kai. Rana lokaci ne mai tsawo wajen ka yi wa Allah Ubangiji ibada, ka ambaci sunan Ubangijinka, kuma ka keɓe da Allah Ubangijinka cikin dare keɓantawa, kuma ka san Ubangiji shine Wato shine ubangijin wato gabas da yamma, babu abun bauta da gaskiya sai shi, ka riƙe shi, shine mataimaki. Kuma ka yi haƙuri kan abin da suke faɗi a kanka su kafirai, kuma ka rabu da su rabuwa mai kyau, wato kar ka zama irinsu. Haka Ubangiji yana ce, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfi. Allah Ubangijinka ya san cewa kai kana raya dare, wato kana raya sashe na dare daga sulusi na dare na farko ko na ƙarshe, ko kuma kana raya rabin dare, kana raya sulusin dare tare da wani sashe daga cikin sahabanka suna tare da kai. Allah shine mai kaddara tsawon dare da rana, da kuma shine mai canza lokutansu, sa'o'insu. Ya san ba za ku iya ku dawama akan wannan abun ba. Alima an lam tuhsuhu fataba alaikum, sai ya yafe muku, ya yafe muku wato raya darare duk gaba ɗaya ko kuma dare duk gaba ɗaya. A'a, faqra'u ma tayassara min alquran, ku yi sallah ga abin da Allah ya sauke muku tare da karanta kaɗan daga cikin Qur'ani a ciki. Alima an sayakunu minkum marda, Allah Ubangiji ya san akwai wasu marasa lafiya cikin ku. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, wasu kuma suna fatauci, suna fita da ƙasa zuwa ƙasa, suna neman arziki, abinci, arzikinsu na abinci daga falalar Allah. Wa akharuna yuqatiluna fi sabil, wasu kuma suna nan suna zirga-zirga a ƙasa, suna kare addini, suna kare ƙasa, suna kare musulmi daga sharrin kafirai, suna jihadi fi sabilillah. Faqra'u ma tayassara min, to ku raya abin da Allah ya sawwaka daga ciki, saboda karanta Qur'ani, karanta daga cikin Qur'ani abin da Allah ya sawwake muku cikin sallar da kuke yi. Wa aqimus salata wa atu zakata, ku tsaida sallah, ku fidda zakka, wa aqridu Allah qardan hasana, kuma ku yi wa Allah wato sadaka na tatawu'u daidai abin da za ku iya, kamar kuna rantawa Allah ne, alhali ko Allah shine wanda ya baka ni'ima, ba za ka rantar masa ba, amma falala ne ya baka, ya halicci abu, ya dangana maka, ya mallaka maka, amma kai da abin duk nashi ne. Amma duk da haka abin da za ka yi fi sabilillahi ya ɗauke shi kamar bashi ne a kan shi, gobe a lahira sai ya biya maka. Shine na ce wa aqridullaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk wani abu da kuka gabatar na alheri ga kawunan ku, tajiduhu inda Allah huwa khairan wa azama ajra, za ku same shi a wurin Allah ya fi alheri, haka kuma ya fi lada da yawa wurin Allah. To ku nemi gafara a wurin Allah, domin Allah mai gafara shine mai yin kai ga bayinsa. Wayannan usul na tazkiya da mujahada da kuma halwa ko kuma uzla duk suna tushe a cikin wannan addini idan mutum yana son ya yi imani na gaskiya. Yana daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka aiko su da su, aka aiko sa da su, su kuma muhimmai ne. Zikiri kullum yana cikin ambaton Allah da alhamd, wato godiya ga Allah cikin duk abin da kake ciki ya kai musulmi, wa tasbih, da kuma tsarkake Allah daga duk abin da baya dace da zatinsa. To yana daga cikin muhimman abubuwa wayanda mutane sun koya daga manzo Allah sallallahu alaihi ko kuma daga annabawa da manzanni, musamman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan tushen addini da kuma wato shika-shikan sani da ibada da kuma abin da ana karɓa da abin, wato abin da aka karɓa ko kuma abin da za a karɓa da abin da za a mayar na daga cikin wato ƙauluka da ayyuka da halaye, shine wato kula da wannan ƙamusu na rataye da Allah ta hanyar riƙe ambaton Allah, zikiri a cikin dukkan fuskokin zikiri. Don zikiri Ya kasu kashi daban-daban. Akwai zikiri na harshe, akwai zikiri na, wato akwai ambato na harshe, akwai zikiri wato ambato na zuciya, akwai kuma na hali, na halin mutum. To, zikiri wanda ake yi da harshe abu ne wanda yake Allah Ubangiji ya sauwaƙe shi ga kowa da kowa, amawa da khassawa da manyansu duka gaba ɗaya suna iya yinsa. To, amma zikiri na zuciya, ya zama na kullum zuciyarka yana rataye da Allah, kowane lokaci akwai abin da kake faɗa a zuciyarka na girman Allah. To, wannan zikiri ya shafi khasawar mutane ne. Amma zikiri na hali, ya zamana zatinka gaba ɗaya wato ta narke cikin zikiri. Harshe, gaɓaɓu, zuciya, tunani, komai a cikinka, duk lumfashi, kowane lumfashi yana shiga yana fita, duk yana cikin zikiri. To wannan abu ne wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya shirya shi ga wato bayin Allah, wato su ne ake ce musu khulasatu khassatul khassa, wato zaɓaɓɓun mutane, abin zaɓi cikin abin da aka zaɓa. Wayannan don ba wani abu da ya dame su kamar Allah, shi yasa sun samu wannan dama. Kaga lokacin da mutane abinci ya dame su, samun yardar iyali ya dame su, neman wani abu mai kyau su mallaka ya dame su, mallakar gidaje da gine-gine su son ya dame su. Su irin waɗannan shugabanninmu na ƙwarai waɗanda suka gabata, ba abin da ya dame su kurum sai dai abin da na faɗa cewa Allah shi ne mafi girma a cikin zukatansu. Allah kuwa in dai ka bar komai saboda shi, sai ya baka komai, abin da mutane ba su sani ba. In dai ka bar Allah, ka bar abu saboda Allah, to Allah sai ya maye maka, sai ya baka shi, ya ninninke maka shi. Ma'ana, in ka manta da kanka, sai Allah ya tuna da kai. In ka manta da kanka saboda Allah, sai Allah ya tuna da kai. Amma in ka tuna da kanka, to sai Allah ya mantar da kai zatinsa. Tunda kai wato ka koma kana bauta wa kanka, to ina ruwan Allah da kai? Ka damu da kanka, ka manta da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To wannan shi'ari, wannan wato riƙe waɗannan ibadu dawwamammu da kuma ayyuka na alheri waɗanda suna ƙarfafa, na tabbatar da hasken imani kin zukata. To sannan kuma ana ɗauka waɗannan abubuwa da aka ambata na zikiri, tasbihi da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, su ne ayyukan da ya kamata wanda zai shugabanci jama'a, ko ya zama musu liman, ko ya zama musu malami, ko ya zama musu jagora, ya kwatantu da su. Wannan abu ne wanda an gada daga annabawa da manzannin Allah. Game da zikiri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambaton Ubangijinsa cikin dukkan halaye. Kana yazkurullah da kulli ahyanihi. Kuma yana umurnin sahabansa da mabiyansa da wannan, kuma yana kwaɗaita su kan samun ladar ambaton Allah cikin dukkan halaye. Kuma shi zikiri ginshiki ne babba a cikin shika-shikan hanyar da za su kai, ayyukan da za su kai mutum ga samun tsarki na tazkiya. Manzo Allah yana lazimtar wannan cikin majalisinsa. Baya motsi sai ya ambaci Allah, baya sukuni sai ya ambaci Allah. To, saboda haka ana lissafa masa astaghfirullah wa atubu ilai, ko kuma la ilaha illallah, ko kuma Allahu akbar fiye da 100 a cikin dukkan zama a cikin sahabansa. Ya wannan abin da suke ji kenan, abin da ba sa ji kuma wani abu ne daban tsakanin shi da Allah. Ya zo cikin hadisi na Sayyidatuna Aisha, Allah yarda gare ta, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya ga abin da yake so, Sai ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wato sai gode wa Allah in ya ga abin da yake so. Wa idza ra'a ma yakrah, in ya ga abin da ran shi baya so ma sai ya ce me? Alhamdulillahi ala kulli hal. Ka gani? Rabbi a'udhu bika min hali ahli an-nar. Subhanallah. Can yana ce alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat. To in ya ga abin da baya so fa, sai ya ce alhamdulillahi ala kulli hal wa a'udhu bika min hali ahli an-nar. Rabbi a'udhu bika min hali ahli an-nar. Ina neman tsari daga halin ma'abota wuta. Ina gode maka ya Ubangiji cikin wato kan dukkan halaye. Sai dai Ubangiji yana neman ka tsare ni daga wato halin ma'abota wuta. A cikin wani hadisi kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam idan wani abu ya wato ya firgitar da shi, sai ce Allah, Allah, rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah, Allah, rabbi la ushriku bihi shay'a. Hadisin farko dai mun san Ibn Majah shi ya rawaito shi. Na biyu kuma hadisin Sauban mun sani dai sai na al-Imam Nasa'i shi ya rawaito shi da isnadi ma wato hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka gwada, in dai ka zo gunsa ko kuma in dai ka hangi lamarin shi dangane da batun ambaton Allah, to lalle zikirinsa da'imi ne ba yankewa. Yana ambaton Allah cikin dukkan halayen kanshi, kuma yana umarnin mutane, kuma yana gargaɗin su da wannan. Kuma a majalisa guda ana lissafa masa ɗarukan wato ambato na Ubangiji, tasbihi da tahmidi da istighfari. Wannan kuwa yana da tasiri mai ƙarfi kamar lantarki a cikin rayukan sahabansa, Allah yarda gare su. To mutumin da zai, wato zai na'ibanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwar shi, kamata yi ya kwatanta kansa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wa'annan abubuwa duka. Allah ya taimake mu jama'a, ya tabbatar da digadiganmu akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma ya tabbatar da mu a bisa tsarin imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, amin, amin.